Lokacin da nake firamare, Kwankwaso jagora ne wanda ina tunanin da a ce mulkinsa ya ɗore, da ban ma tafi Saudiyya neman kuɗi ba. Zan tsaya na yi karatu. Amma tun da muka bar firamare ba aka dai janye tallafi, duk dai ka gane da Baba Ɗan Audu ya janye. To sai abubuwa suka canza, karatu ya fi ƙarfin ɗan talaka. Shi kuma aure lokaci ne, in aure bai zo maka ba, me ya kamata ka yi? Kawai sai na yanke shawarar na tafi neman kuɗi.
Sun min magana a waya. Ka zama abokin gaba.
Suka neme mu.
Na je na ci wani
Wannan ba. Dai abu.
Sadiya Ahmad.
Wacce aka fi sani da?
'Yar Amana.
To, tarihinki a taƙaice.
Anguwa Homi.
Eh, an haife ni a kaza, na taso a kaza, sannan ni kaza.
An haife ni a Kwanar Jaba, na taso a nan. Na yi rayuwata a nan.
Har zuwa yaushe?
Har zuwa na girma.
Bayan kin girma sai aka yi yaya?
Sai na ci gaba da rayuwata mana.
Eh, wai an ga kin je Saudiya, yaushe kika je Saudiya?
Ok, ban kai shekara 2 ba. Amma dai na kusa.
Da me aka je Saudiya?
Neman kuɗi.
An samu?
Alhamdulillah.
To, me ya faru kika dawo?
To, abubuwa da yawa.
Wai saboda mutane wasu ma suna cewa baki dawo ba, amma dai tun da kin dawo.
To gashi kai shaida ne.
Eh, me ya faru kika dawo?
To dai tun ka san da yake ni a Riyadh nake. To tun da kuma na sauka Makka abubuwa suka canza, saboda dama akwai mutanen da suke nema na, akwai wanda har kuɗi suke bayarwa don a ba su number wayata.
In kika ce abubuwa suka canza, kamar ni da ban taɓa zuwa Saudiyan nan ba, kuma ban san waɗannan abubuwa ba, me kike nufi?
Irin a ringa neman ka. Tunda ina Riyadh babu wanda ya taɓa nema na, amma da na sauka Makka sai ake ta nema na. Wasu na san matsalar su da ni, wasu kuma ban sani ba.
Amma su waye ke neman ki?
To ɓangare biyu ne, ɓangare na farko, sannan ɓangaren da zan ce ya fi ƙarfi, ɓangaren wannan jakadan Gawuna Garo yake kowa dan a Makka yake. Sannan ɓangare na biyu shine ɓangaren iyayen jirgi wanda na taɓa magana a kansu kwanaki.
In kika ce iyayen jirgi, su waye ke nufi?
Masu kai mata Saudiyya.
Su me ya haɗa ki da su?
Na taɓa magana a kansu kwanaki a media.
Me maganar me kika a kansu?
Akan yadda suke kai 'ya'yan mutane ba sa kyauta dai da dai duk abin da suke na fito na faɗa.
Ke kin fuskanci wani ƙalubale ne da su? Me ya faru?
To, ko wanda zai iya zama sirri, akwai kuma wanda kowa ma zai iya sani. Kawai dai na taɓa samun damuwa ni da ni wacce ta kai ni. To shi yasa kawai take ganin in nayi saƙo akan matan Saudiyya direct da ita nake. Amma ni kuma tunda nake yi ma ban taɓa yi don ita ko don waninta ba. Kawai na yi ne saboda abin da yake faruwa, saboda tunda na fara magana za ka ji ƙorafi, wannan ta ce an mata kaza, abin da suke yi ne fa. Wannan ta ce an mata kaza, wannan ta ce an mata kaza. To su magana ce ba sa so na yi.
Amma a matsayin ki na ganau, wai menene ake yi su iyayen jirgin, wane zargi ake musu?
Zargin da ake musu, na farko za su yi maka daɗin baki, su kai ka Saudiyya, su yi wa iyayenki daɗin baki, ba illa in kina da ƙarancin shekaru ko kuma irin mutanenmu na ƙauye haka. Sai sun kai ka sai su zamar da kai tamkar bawa, abin da suke yi kenan.
Sanda kika je Saudiya ke shekaran ki nawa?
Shekara ta ta biyu nake.
A wai lokacin da kika je kina ai shekara nawa?
Ok, shekara ta 21.
Sanda kika je. To su wancan da kika ce su kuma su suke neman ki, me tsakanin ki da su?
Su kuma wannan siyasa ce, saboda kamar su ne wakilai na APC, kamar yadda NPP take da wakilai a Makka, haka su ma suke da wakilcinsu. Kawai dai mu da yake mun fi farin jini za ka kamar mun fi yawa, amma su ma suna da wakilansu.
Amma ke yaushe ne kika soma TikTok?
Kafin zaɓe ne, gab da zaɓe. Ina dai kallo.
To za a ce kin shigo da ƙafar dama ta fuskar yadda muryarki ta karaɗe. Menene yasa kika zaɓi tallata Kwankwasiyya a TikTok?
Saboda lokacin da nake firamare, Kwankwaso jagora ne wanda ina tunanin da a ce mulkinsa ya ɗore, Da ban ma tafi Saudiyya neman kuɗi ba, zan tsaya na yi karatu. Amma tun da muka bar firamare ba aka dai janye tallafi duk dai ka gane da Baba Ɗan Audu ya janye. To sai abubuwa suka canza, karatu ya fi ƙarfin ɗan talaka. Shi kuma aure lokaci ne, in aure bai zo maka ba me ya kamata ka yi? Kawai sai na yanke shawarar na tafi neman kuɗi. Shine abin da ya kai ni.
Lokacin kin gama wace makaranta?
Sakandare na gama.
Shine sai kika tafi Saudiyya. To wai kalaman da yake yi da zance da labarai da yake yaɗawa a TikTok, ina yake samo su?
Da kaina nake faɗar abuna.
Wai wanda ke da ke zaro zance wasu ke cewa anya ba tsara miki ake ba.
Waye zai tsara mu? Kamar bidiyon farko wanda ya fara trending na Rara. Wannan mai haƙoran kamar wasu larawun ɗin bata ko? Ina zaune da asuba. Dan har an yi sallar asuba zan kwanta. Kawai na kalli irin lokacin yana saka challenge ɗin nan na motocin nan. Na ce wannan fa shi kawai ko za a mutu. Kawai shi ya samu kuɗi kanshi kawai ya sani. Kawai na yi wannan voice ɗin. Sai na yi post, na kashe data ta, zuciyata ɗaya na kwanta. Aiko kafin na tashi kiran WhatsApp, kiran menene, na ga bidiyo dandanan ya tafi. Ke ƴar amana ke ce kika yi kaza kaza. Ina hawa na ga bidiyo lokacin har na sami viewers kusan 200,000 ma ba wani abu lokacin da na duba bidiyon na ce kai. To tun daga nan dai
Amma wai yadda kike irin wannan, wasu na cewa kamar wai kikan wuce gona da iri ko kina taɓa muhibbar wasu.
ba na taɓa darajar kowa, abin da kai ne, abin da kuma nake tunanin zan iya fitowa ne magana akan aƙidata.
Wai yanayin yadda kike kama sunan wasu ko kafe hoto wasu ke ganin kamar bai dace ba.
Ba wai bai dace ba ne, ni ba na son munafurci ne, ka fahimce ni? Na fi so in zan isar da saƙo direct, in na isar da saƙon ka san da kai nake. Kwana ko in zagaye ko in yi menene ba na son shi.
Ba kya ganin za a iya cewa ya ci karo da doka ka kama sunan mutum?
To shi wanda ka kama sunan nashi da farko dai ya karya dokar Allah. To shi dokar shi ta me?
Gudun kar ka je wataƙila in kai ba kama ɓarawo ɓarawo ya kama ka.
To ai ba sharri aka musu ba. Ba sharri a ciki, sannan muna cikin zamanin da ma dokar Ubangiji ba a ɗauke ta a bakin komai ba. Na yarda da wannan. Shi yasa kawai.
To wai wane ƙalubale kika fuskanta a tafiyar TikTok ɗin?
Na farko dai na rasa abubuwa da yawa kuma abubuwa masu mahimmanci. Abu na farko da na rasa, na rasa gurin da nake nema na, inda nake ba kaina ba har wani zan iya rufa mai asiri. Sannan na biyu, duk wanda ya ga kana TikTok ba ruwan shi da abin da kake yi. Kawai zai gan ka a matsayin mutum mara mutunci da daraja. Amma da yake Allah shi kaɗai san zuciyar mutum, wannan ma baya damuna.
Sai wane ƙalubale?
Sai kuma tabo da aka kafa mu wanda ba zan manta ba har abada. Shine prison da aka kai ni.
Amma me ya faru shi kika je gidan prison?
Ba ranar da na da bayan na dawo Najeriya bani da lafiya, ina Abuja, sati na biyu a Abuja, ranar da na zo Kano. Ranar aka je inda ake tunanin za a same ni aka kama ƙanina, aka kai shi police station. Na aka kira ni aka ce wai ni ake nema, na ce to bari na zo. Ina zuwa sai na ce a sake shi tun daga ni na zo. Bayan an sake shi ya tafi, sai wata mata wadda ni ban san ta ba kuma ba ni da alaƙa da ita. Sai take cewa tana ƙarata akan ɓata mata suna. Ɗan sandan da ta bawa kes ɗin ta tura mai bidiyo na Aisha Humaira da bidiyon Rara da na fara yi a TikTok wanda na faɗa maka. Sai bidiyon iyayen jirgi guda ɗaya. Bidiyo guda uku ba. Da ta tura mai sai ya ansa. Aka kai ni kotu da wannan. To duk yanda suka yi tunanin abin sai ya zo ba haka ba, saboda sun so su wulaƙanta ni ne a matsayina suna ganin ni ba 'yar kowa ba ce. Sai suka ga kuma wanda suka yi tunani da wanda ba su yi tunani ba sun shiga abin. Sai kuma suke nema su canza maganar cewar ai ba siyasa ba ce, magana ce ta matan Saudiyya.
Amma ke waye ya ƙararki?
Wata mata ce, ban san ta ba.
To me yasa kika alaƙanta hakan da su ɓangaren siyasa?
Kuma har yanzu ban san Saboda ta ba da bidiyon Aisha Humaira da na Rara, sannan na iyayen jirgi guda ɗaya.
Ba kya ganin za a ce wataƙila wannan kamar ƙarin hujja ne akan cewa kin yi sakin baki a TikTok ba wai tana nufin su ba ne?
Ai ba ta da hujja tun da ba da ita nake ba. In Aisha Humaira ce ko Rara, zan ce tana da hujja tun da misali hotonta ne kuma direct na san da ita nake. Amma ban taɓa ganin ta ba sai ranar.
To amma ƙarshe me ya faru?
Ƙarshe aka ta nemi, bayan ta kai ni station aka zauna aka yi magana, aka ce na je da ba su haƙuri, na yi bidiyo, ita matar yadda ta nema na ba su haƙuri. To sai na rasa in na yi bidiyo sha zan yi ina ba wasu Aisha Humaira haƙuri ko kuma ina ba iyayen jirgi haƙuri. Aka ba mu kwana 2 da yake ran Juma'a ne. Ran Litinin in ba mu daidaita ba sai na dawo mu tafi kotu. Har ran Litinin ni dai ban ba da haƙuri ba. Da muka dawo ranar Litinin, kafin ma mu zo ita ta zo sun gama komai, kawai sai aka kai mu kotu. Ana zuwa kotu aka karanta wa alƙali, ya ansa ya ce a tafi da ni sati 2. Kwana 15 ne ma lokaci.
Daga nan?
Shi ne ranar da kawai aka tafi da ni prison. Sai wajen sallar isha ma aka tafi da ni saboda ranar mota bata zo da wuri ba. Washe gari kuma sai Allah ya taimake ni ya sa na fito.
To an ƙara komawa kotun koko yanzu ina aka kwana?
Ba a ƙara komawa ba.
To kuma su kotun baki samu wani bayani ba zuwa yanzu?
Ban ƙara jin bayani ba gaskiya, saboda maganar tana hannun manya. Ma'ana jagororina na Kwankwasiyya, maganar tana hannunsu.
Kar a ce kuma su suke angiza ki ki dinga yin irin wannan ki dinga sakin baki.
Ai su wannan Ayya, ai kaga wannan tafiyar tafiya ce ta Allah da Annabi. Saboda ka san me, in wasu ne suna ganin ina aƙidar su, kawai za su tsaya su goyi bayan ƙarya ko gaskiya, amma sawa suka yi ayi bincike da me aka kai ni kotu. Duk gurin da muka je damar da yake bayarwa kenan, a je a yi bincike da me aka kai ta kotu. Su suna magana ta bincike.
To amma 'yar amana, tunda kin faɗi cewa kamar waɗancan kin san kin kafe hotonsu, kin yi magana a kansu. Wasu na ganin kamar kalaman sun yi kaushi, me zai sa ba za ki karya bullanki ba ki ce akan wannan ki ma ki nemi afuwa in ya so a ɗora a gaba?
To ni wace afuwa? Ni da misali an riga an gama kafa ma baƙin tarihi. Ai ka ga magana afuwa ana yi ne kafin kuskure ya faru. Kuma ai babu wanda har yau na taɓa fitowa na mai sharri da za a ce wane sharri take maka. Kuma irin da abin ya faru wai irin na ji gwiwata ta yi sanyi ko kaɗan, wallahi sai suka ƙara min ƙarfin gwiwa.
Cewa ake wai kamar kalaman naki sun ɗan yi zafi, sun yi kaushi.
Kowace tafiya ai da masu irin wannan kalama.
Da ke ba za ki so ki zama daga cikin masu tsaka-tsakiya ba?
Haka nake gaskiya.
To waɗanne nasarori kika cimma a TikTok?
Kawai dai nasara irin ko ba komai dai burina ya cika. Yau ga Abba a jihar Kano shi yake mulki. Babban burina kenan. Da Kwankwaso ya ci Najeriya. Magana kuma gaba ɗaya ta ƙare. In cewa ma aka yi bar TikTok, kake ƙara magana a ɓangaren siyasa, na daina saboda burina ya cika.
Wai cewa ake cewa ita Kwankwasiyyar nan kina ta yi ne ke ba a san ma kina yi ba.
To ni ba aƙida ta nake yi ba. Kuma abin da kake tunanin aƙida ce ta gaske, ai ba sai an san kana yi ba. Ai ba don kuɗi muke yi ba, sannan ba don wani matsayi ba. Kawai muna yi ne don al'ummar mu da abin da gobe za a amfana, ko ma misali ba mu 'yan bayan mu.
Akwai wani bidiyo da kika taɓa yi wanda daga baya kika ji dama baki ba?
Wane bidiyo ne?
Shi ne nake tambaye ki, kin taɓa yin wani bidiyo?
Wallahi ban taɓa posting na yi da na sani ba. Duk wanda na yi yau zan ji gobe kamar na ƙara irin shi. Saboda TikTok akwai wani abu da yake da shi. Wannan 'yan comment section su ne TikTok ɗin. To kuma misali a mun comment 100, 80 duk na magoya baya ne. 20 ne na zagi da cin mutunci. Ni kuma kana zagi na ma ba tsayawa nake yi.
In maida maka ba, kawai sai dai na yi blocking ɗinka, ba ka ƙara gani na ba.
Wai da ba a ganin fuskar ki, daga baya aka da ganin fuskar ki. Me ya faru? Gumu ce ta gumu ko kuwa?
Wace gumu ta gumu? Tunda lokacin da aka tafi da ni ai kowa ya posta hotona. Na ga hoton tunda ya riga ya fita, me amfanin kuma ɓoye ka?
Shine sai kika bayyana.
Tun daga nan nake posting dai haka in amma har yanzu ba wai ina son hotona a TikTok ne ya ci gaba da yawo ba. In dai muryar tana tafiya, saƙon yana zuwa daidai inda ake so, ba ni da matsala.
To wai 'yar amana ta taɓa yin soyayya?
A'a.
Kar a ce abin nan, a ce dai 'yan mata kamar ki ce baki taɓa saurayi ba.
To, na taɓa.
Ana tare? Me ya faru?
Mu bar wannan magana.
To, kwanakin nan Abba Gida Gida yana ta yin naɗe-naɗe. An ga kin fito kin koka, me ya zafi?
Yauwa, an zo gurin. Kana ji? Shi wannan naɗi da aka yi, cewa aka yi an fitar da naɗe-naɗe na 'yan social media. Kaga tun da aka yi magana ta 'yan media, yana da kyau duk wanda muka ga an ba wannan ɓangaren ya kamata a ce mun san fuskar shi, ne ko ba mu san fuskar shi ba, mun san muryar shi ko kuma mun san me yake post. Amma sai na ga yawanci duk da wasu sun ce sun cancanta, da yake ni gaskiya TikTok kawai nake, sai ɗan Facebook jifa jifa. Sai na ce kamar ina ganin masu hanya ne ko kuma wanda suke da wata dama aka ba su. Amma daga baya da wasu suka ringa fahimtar da ni, na fahimce su. Sannan ni ba wanda nake wa baƙin ciki wai dan an ce wai wani an bashi kaza.
Yanzu kin fahimci cewa waɗannan muƙamai an yi su ne ba iya TikTok ba kenan. An yi su ne daga dukkan kafafen sadarwa na zamani.
Haka ne.
To wasu na cewa wai kin yi wannan ne saboda ke ma kina so a baki muƙamin nan.
Ban fara Kwankwasiyya ma dan a bani ba muƙami ba naira ɗaya su. Har yau babu wanda zai ce yau a Kwankwasiyya. To in ban da dai da abin da ya ɗan faffaru, akwai wasu mutane da suka ɗan ringa jin tausayi na yanayin a ce ka dawo an kamo ka irin ba a shirye ba. Amma zan ce maka a Kwankwasiyya sanda nake Saudiya babu wanda ya taɓa ban naira 5 ɗinsa, bare ka ce muƙami nake nema ko wani abu. Ina magana akan matasan da suka yi gwagwarmaya kuma an san sun cancanta, wanda kuma wasunsu ma ba su da abin yi irin yadda ya kamata.
To amma yanzu bayan kin dawo me kike yi a Najeriya?
Abin da nake.
Ko sai kin gama cinye abin da kika tara?
Ban dai, to duka yaushe aka dama. Bari a fara tunanin me za a
Amma da kan ki tafi wata sana'a kika yi lokacin da kina ƙuruciya?
Ana sana'a komai.
Wai wata ƙila zaki ga wata tana sayar da wani fulawa, wata ƴar bagalaji haka.
A'a, bana komai, shi ma zaune ce.
Babu wata sana'a hannu da kika iya?
Ban iya komai ba gaskiya.
Yanzu akwai sana'ar da kike shirin farawa a nan?
Sai dai an ga abin da hali.
Ɗazu kin yi wata magana cewa kina da ba da a ce tsohon Gwamna Kwankwaso ya zarce da ko tsarin mulkinsa an ci gaba da yi yadda ya tsara, da wataƙila baki tafi Saudiyya ba.
A yanzu karatu muke, mun yi nisa ma.
To yanzu kina da shirin ki ɗora ne da karatun ko kuwa?
To ai har yanzu in ka duba ba shine a Najeriya ba.
To tun da wai kun samu Kano.
To misali ai akwai karatun da zai iya raba ka da Kano. Kenan in na fita wajen Kano ya ne?
Wai ba sai a Kano, yanzu a Kano in kina so ki ɗora da karatu, kina da sha'awar ki ɗora da karatu?
Gaskiya ina sha'awa. Sannan ma dan na fara yin wannan magana. Saboda ko ba komai nan gaba.
Ban gane ba.
Saboda gaba rayuwa, shi yasa nake son karatun.
To yanzu idan Allah ya sa Abba Gida Gida ya ga wannan bidiyon, ita 'yar amana me take so? A ɗora ta ci gaba da karatu ko kuma a sanya ta a auren zawarawa?
Ba aure ba gaskiya ina son karatu. Aure tukunna. Amma dai karatu shine gaba.
Waye uban gidanki a Kwankwasiyya to?
Iyayen gidana suna da yawa.
A bayan fage TikTok ana ta ƙishin ƙishin cewa wai kuna soyayya da Tijjani Gandu.
La inna lillahi, mai gidana ne fa. Mai gidana ne da shi da Sunusi Oscar Popotu da Tijjani Gandu da Ogan Ɓoye masu gidana ne. Sannan ni da su kawai. Yauwa, akwai wani ban san sunan shi ba gaskiya. Amma duk tare suke da su Popotu.
Ba ki san sunansa ba ko ba ki da lambarsa?
Ba ni da lambar shi. Su ne suka tsaya wajen kes ɗin nan.
To misali idan shi Tijjani Gandu ya fito ya ce cika shi zumuncin nan zai da ke, za ki amince?
To mai gidana ta ya zai fito ya ce yana so na kamar wannan magana?
Tunda akwai aure a tsakani ne.
Yi wa da aure, amma dai shi kawai mai gidana ne, bar shi a matsayin shi na mai gidana.
Eh, ba za ki aure shi ba kenan. Kin fi son Popotu kenan.
Wallahi duk masu gidana ne. Saboda sun tsaya min akan kes ɗin nan gaskiya.
Wace babbar ƙawarki a TikTok?
Babu.
Aboki ba?
Aliyu da Peace.
Wani Aliyu kenan?
Aliyun Ogan Ɓoye.
To ko a cikin sun za ki ɗauka?
To Aliyu dai ƙanina ne. Peace kuma abokina ne, shi ma kallon ƙani nake mai.
Kin girme shi ne?
A na girme shi.
Wai ai na ga Tijjani Gandu yar amana ni zan yi da ita, in ji Yusuf ABDK. Ga Peace nan shi mana ta aiko da saƙo. Ga kuma ɗan baba nan ma ga saƙonnin dai kala kala daga dandalin TikTok. Wai ga wani yana tambaya wai me alaƙar ki da Sharfaddin Bature, in ji Ibn Kasir.
Me ya gani? Kawai dai mutunci, kuma wani lokacin zai bani shawara. Ya ce ko irin abu kaza yayi tsauri.
Amma wane shawara mutane suka fi baki?
Shawarar cewar akan gaskiya nake kuma na ci gaba.
Kenan Sharfaddin yana cikin masu angiza ki?
A'a, gaskiya shi a'a. Shi an ka duba mutum ne ma irin baya son hayaniya, sannan ko baya son ka zauna a danne maka haƙƙinka. Shi wannan fahimtar na mai.
To ke a wace ƙungiya kike ne a Kwankwasiya?
Ni kawai in dai Kwankwasiya ce, kowace ƙungiya ba ina ci. Amma wai in ce maka musamman irin group da ake na Kwankwasawa, ba ni da shi. Sai kwanan nan da wani Ahmad Tsiyar ya sa ni a wani group. Amma ni kawai ina Kwankwasiya don ra'ayina ne, ba wai don ƙungiyanci ko wani abu ya taso a ƙungiya kaza.